Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A daidai wannan lokaci da ake bikin ranar ma'aikata ta duniya, masu gwagwarmayar tabbatar da dimokuraɗiyya a Najeriya sun ce wasu ƙalilan cikin al'ummar Najeriya ne ke yin yadda suka so akan haƙƙin ma'aikata a ƙasar nan. Wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Musa Badayi, ya ce rashin kyautatawa shine babban abin da ya zama akalar da ke jefa ma'aikata a ƙasar nan filin wawasu akan dukiyar al'umma.
Kaga shi kuma mai rai in ya ga wani ya mutu haƙƙin shi bai fito ba, ai tun yana aikin zai nemi nashi haƙƙin.
Jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari a jihar Kano ta warware zare da abawa akan fargaban Kanawa na ci gaba da taɓa masarautun jihar bayan kafa sabuwar gwamnati.
Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba, amma yanzu kaga dama ta samu.
Wannan masarautu dindindin Allah ya yarda sai Mahadi Kature.
Waɗannan da ma wasu batutuwan siyasar na nan tafi ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mikael Dandamu ne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. A yayin da a Litinin ɗin nan aka gudanar da bikin ranar ma'aikata ta duniya kamar yadda aka saba gudanarwa a ranar 1 ga watan Mayun kowace shekara, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ta NLC da TUC sun buƙaci a sake nazartar wa'adin shekarun ajiye aikin gwamnati daga shekara 60 zuwa shekaru 65, kazalika daga shekarun aiki 35 zuwa shekara 40. Taken bikin ranar na bana shine 'yancin ma'aikata da tabbatar da walwalarsu. A wajen taron da aka gudanar a dandalin wasa na Eagle Square da ke Abuja, ya samu halartar tsoffi da sabbin shugabannin ƙungiyoyin na NLC da TUC. Kazalika ƙungiyar ta nemi a kafa wani kwamiti na musamman mai zaman kansa da zai binciki shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Mahmud Yakubu da tawagarsa kan yanayin da aka gudanar da zaɓen shekarar 2023. Shugaban ƙungiyar NLC, Comrade Joe Ajaero, ya ce tabbatar da gaskiya da adalci su ne ginshiƙin ginuwar kowace al'umma da kuma ƙasar ita kanta, wanda ya ce Najeriya tana buƙatar waɗannan abubuwan domin samar da ci gaba a cikinta. Ya ce rashin albashi mai kyau da take hakkin ma'aikata da tarin bashin da ma'aikata suke bi su ne babban ƙalubalen da ma'aikata ke fuskanta a ƙasar nan. A nashi ɓangaren, shugaban TUC, Comrade Festus Osifo, ya koka akan halin tattalin arziki da ake ciki, wanda ya ce al'umma na fafutukar rayuwa ne kawai, sai dai wasu ɗaiɗaiku shafafu da mai ne ke cin karensu babu babbaka. Bikin na wannan shekarar dai ana ganin shine na ƙarshe a zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma wasu ke ganin ma'aikata sun amsa kudarsa a zamanin wannan mulki, la'akari da yadda aka yi ta kai ruwa rana da kuma irin yajin aikin da ƙungiyoyin suka yi ta afkawa, wanda har hakan ya haifar da fargaba musamman a fannin ilimi a ƙasar nan. Tambayar dai da take bijirowa ita ce, shin ma'aikata a ƙasar nan na samun kulawar da ta kamace su? Tambayar kenan da muka mika wa Comrade Bako Abdul Usman, shugaban wata ƙungiya da ta yi gwagwarmayar ɗorewar demokuraɗiyya a Najeriya.
Ai wannan tambayan abun a yi dariya ne, yaro ya fi haƙuri. Don abubuwan da ke faruwa a game da ma'aikata abun tausayi ne, abun a yi tardashi ne, kuma abun a tausaya musu a halin da suke ciki. Na farko, za ka gan cewa ma'aikaci yanzu ƙarancin albashin da ake so a bashi an ce 30,000. 30,000 in ka sa ta a gaba a shiga mota zuwa wajen aiki kawai ma, ai kuɗin sun kare, balle a ce ka biya kuɗin haya, ka biya kuɗin ruwa, ka biya makarantar yara, ka ci abinci. So abubuwan dai ba ga lissafin burjik a cewa komai, Allah dai ya kiyaye. Yau ita demokradiyya da muke ciki kamar demokradiyya ne da take ci gaba na mai hakan rijiya, yana tara zulme kanshi a ciki, amma yana cewa Komai daidai. Don na farko za ka gan cewa a yau ana mulkin demokradiyya, bambancin shi da mulkin soja majalisa. Majalisar nan yau da ya kamata zama kashin bayan demokradiyya. A tashin gudanarwa wanda ake kira executive a turanci, suna sa su a cikin aljihu su yi da su duk inda suke so. So mu ba irin demokradiyyar da muka tashi muka yi gwagwarmaya muka kasa ta a gaba muke so mu gani muke gani yanzu ba. Abinda bature yake kira civil rule, abin da muke gani a demokradiyyar da muka yi faɗi tashi a kai kenan.
Na'am.
Yau yan da su ba za su iya ce ma yan sashin gudanarwa kule ba. Haka sashin alkalai za ta iya ce ma sashin gudanarwa wanda ake kira executive kule ba. Ka gani ai ina demokradiyya a wajen, amma inda demokradiyyar da muka tashi muka yi gwagwarmaya muka kawo ta, inda ita ne muka samu duk wayannan abubuwan, sashin gudanarwa za su dinga harkar su, sashin da wannan na alkalai kuma za su dinga yin abubuwan su daidai gwargwadon yin da ya kamata, kuma sashin ita wannan majalisa ita za ta tashi kuma ta dinga bibiya tana ganin abubuwan nan da ake yi daidai ne ko ba daidai ba. Amma yau sashin gudanarwa ta sa su ga baki ɗaya a cikin aljihu. So za su ce to an cire ma soja kaki, amma a farin hulan ma akwai kaki na ɓoye.
Na'am, Comrade, a ganin ka a ina matsalar ta fara?
Ai matsalan kenan shine zaka gan cewa ire-iren mutanen da ya kamata sashi su yi haikan su shiga cikin abin da ake kira party politics, suna gudun su shiga siyasa, suna gudun su zo su yi gyara, bar abun kara zube a hannun wasu tsirarun nan kuma yanzu sun yi kuɗi, sun samu dukiya, su kuma ba sa son su ce sun masa ko'ina. Shi yasa za ka ga kashe-kashe in aka zo maganan zaɓe, za ka gan ɗan ƙuri'a, za ka gan abubuwan da ake yi ga baki ɗaya, ba ma ƴancin ka je ka zaɓa abin da ke so, ba ma kada dama ka ce ga irin adawan da ya kamata ka yi, ba adawa ba ba komi. Yanzu mage da taliya kawai ma zai sa mutum ya je ya ba da ƙuri'a. Ma'aikata su ci gaba da haƙuri, don an ce ma kuɗin da ake ba su albashi za su ci gaba da biyan bashi kullum kullum kullum, su yi haƙuri har ya kasance wata rana gwamnati mai kishin su za ta zo wanda za ta inganta noma ta sa tsaro, wanda aka ce yau ma'aikaci ne ba so maka yi kwangila, ba so maka yi kasuwanci, illa ka yi aikin noma ne kawai. So shi ta faɗi tashi, wata rana mulki za ta zo hannun masu kishin su, masu son su je su yi noman nan kuma su ba da dama a je a yi wannan, kuma ba wanda zai yi garkuwa da su a wajen noman su.
Comrade Bako Abdul Usman kenan, shugaban wata ƙungiya da ta yi gwagwarmayar ɗorewar demokuraɗiyya a Najeriya. A nashi ɓangaren, Malam Abdullahi Musa Badayi, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ya ce wa wannan rana ta ma'aikata an yi kyan kai, amma sai dai ci gaban kowace ƙasa ya dogara ne da irin tsatsaran tsarin kyautatawa ma'aikata da gwamnatin ƙasar ta samar, kasantuwar da su ake shirya duk wani abu da ke wakana a cikin ƙasa.
To kaga ko duk abin da aka ware mai rana tashi ta kanshi aka ce ranar shi ce, ai abu ne wanda yake da muhimmanci. Ma'aikatan gwamnati su ne ƙashin bayan ci gaban kowace ƙasa. Duk ƙasar da ta samu ma'aikatanta suna da rauni, wannan ƙasan ba za ta taɓa ci gaba ba. Don duk wani abun da ake tsarawa hukumomi su zartar, ma'aikatan gwamnati ne suke tsarawa, masu kuma faɗa a ji su zartar da shi. To saboda haka ne ya zama wajibi ma'aikata a dube su da idan rahama, a kalli yanayin aikin da kayan aikin da inda suke aikin. Wannan shine matsalar ma'aikatan Najeriya, kayan aiki, inda suke aikin da shi kanshi yanayin aikin. Kaga yanzu yan fansho ma misali, wanda su sun bauta ma ƙasar nan ne shekara 35, sun dawo wani bai ma da abincin da zai ci. Bayan ma an kalli su waɗanda suke cikin aikin gwamnatin, ya kamata a kalli waɗanda suka yi ritaya, su kuma gominsu ne yanzu suke To kaga in ka kalli ta wannan ɓangaren, ba wani abun da ma'aikata za su yi alfahari da shi.
Wanda ta kai ga har kaga mutane na mutuwa akan layin neman haƙƙinsu.
Albashin nan bai ishan su, yanayin aikin nan ba daɗi, babu kayayyakin aikin nan, sannan akwai tsoro ma a zuciyar ma'aikata na yau za ka iya fita gobe a ce an sallame ka aiki, wanda a dokokin da ba haka ba ne. In aka ɗauke ka aiki, in ba ka yi laifin kora ba, kana da tabbacin shekara 35 idan ba mutuwa kai ba. To kaga in ba a dawo da irin wannan tsarin ba, babu yanda za a yi aikin gwamnati ya ci gaba. Kaga shi kuma mai rai in ya ga wani ya mutu haƙƙin shi bai fito ba, ai tun yana aikin zai nemi nashi haƙƙin.
Wanda suke kasance.
Daga nan ne kuma maganar cin hanci da rashawa take tasowa.
Duka waɗannan abubuwan sai an ɗora su a sikeli, an auna su, su mahukunta su ji tsoron Allah, su san wanda ka ɗauka aiki wannan albashin haƙƙin shi ne da za ka ba shi ya rayu da iyalan shi da 'ya'yan shi. In kuma ka riƙe mai albashin nan ko ka ƙi biyan shi yadda ya kamata, shi fa ciki ba ruwan shi da haram ko halal, kai ka san wannan, shi dai a bashi. To kaga dole ya nemi wata hanya da zai ba cikin nan nashi, kuma daga nan za a yi ta kwakwazo, aikin gwamnati ya lalace, ma'aikata ba sa aiki, akwai cin hanci da rashawa, yanayin aikin ne ya lalace ba ma'aikata ba.
Malam Abdullahi Musa ba da yake nan mai shari'a kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Sai dai duk wannan na zuwa ne a yayin da zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta cikin sanarwar da ya fitar albarkacin wannan rana ya sha alwashin farantawa ma'aikata a ƙasar nan ta hanyar biyan su albashi mai tsoka da zai kashe masa ƙishin ruwa. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter, Tinubu ya yi ikirarin cewa zai haɗa hannu da ma'aikatan ƙasar nan domin a yaƙi talauci da rashin haɗin kai da bambance-bambancen addini a al'umma domin tabbatar da ci gaban ƙasar nan baki ɗaya. Ya ce inganta rayuwar ma'aikata na ɗaya daga cikin muhimman alƙawuran da ya yi yayin da yake yaƙin neman zaɓe, kuma ya bayar da tabbacin ɗaukar matakai domin ganin cika waɗannan alƙawura. Tinubu ya nemi haɗin kan ɗaukacin 'yan Najeriya domin a cewarsa dole ne a ɗauki tsauraran matakai wajen tabbatar da ma'aikatan ƙasar nan sun samu ƙarin walwala. Kazalika shi ma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, a saƙon taya murna da ya wallafa a shafinsa na Facebook ya ce zai yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da ma'aikata a gwamnatinsa. Uba Sani ya jinjina wa ma'aikata a Kaduna akan irin ƙoƙarin da suke na tabbatar da ci gaban jihar, inda ya ce tagomashin jajircewar tasa shine gwamnatinsa za ta baiwa walwalarsu fifiko da kuma samar da hanyoyin kyautatawa da za su taimaka wajen ƙara masu ƙwazon aiki. Ƙwazon da zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kaduna ta Arewa a majalisar wakilai ta ƙasa, Honorable Bello El Rufai, ya fara nunawa a wani salo na mayar da biki ga al'ummar da suka zaɓe shi. Honorable Bello El Rufai dai ya biya wa ɗaliban kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke nan Kaduna, wato Kaduna Polytechnic, tallafin karatu na zunzurutun kuɗi naira miliyan 5, kamar yadda muka ji wasu cikin ɗaliban da wasu cikin wakilan kwamitin jika hantar na shaida wannan kaɓakin arziki.
Sunana Rakiya Bala daga Maibiriji Ward. Na kawo jika na, an yi screening lafiya lau, an yi mu ward by ward, an rubuta suna, ba cire na mace ko namiji ko kabila ko na ba, a'a, an bi komai ka'idan shi, aka bi shi, aka yi shi yanda ya kamata. Na gamsu da wannan saboda ni jikantawa ma kurma ce, kuma an yi mata komai naf naf, na gamsu. Allah dai ya sa mu yi nasara wajen rubuta jarabawa, ta samu ta wuce, ita ma ta samu scholarship.
Wane ne ya ɗauki nauyin bai ma wa'annan ɗaliban gurbin ƙara karatu, wato scholarship?
Na cewa Bello El Rufai Yasmin Foundation.
Wani fata kike da shi ma Honorable Bello?
Gaskiya ina mishi fatan alheri saboda me ya fara abu mai kyau.
Sunana Muhammad Wais Umar daga Shabo Ward, Kaduna Polytechnic. This is the first time muke experiencing irin wannan matsayin shi na wakilinmu. Gaskiya ya has touched the lives of common men.
Wani fata kake da shi ga Honorable Bello El Rufai?
Ubangiji Allah ya ƙara mishi lafiya, ƙara mishi basira.
Sunana Nafisat Ibrahim Umar daga Kabala Ward 05. Gaskiya mun ji daɗi sosai da wannan dama da Honorable Bello El Rufai ya ba mu na samun gurbin daman ci gaba da karatunmu. Gaskiya ba mu taɓa samun ɗan majalisar da ya mana irin wannan effort ɗin nashi ba. Mun zo guri gashi komai an tsara shi ward by ward.
Daga wani makaranta kike?
Ina Kaduna Polytechnic ne.
Kin san wani ne tukunna kafin ki samu wannan damar?
Gaskiya ban san kowa ba. Hasali ma ni ba 'yar siyasa ba ce. Na ga advert ne na shigo na zo don a dama da ni.
Sunana Al'amin Murtala Dabo, wanda ake kira na da Bosa. Ni ne sakataren wannan tantancewa na kwamiti na Malam Bello El Rufai da haɗin gwiwar Yasmin El Rufai Foundation. Ƙalla yanzu dai muna ganin sun kai wajen kimanin 1,000 zuwa da 200, kuma komai na tafiya daidai, babu matsala.
Wani ka iya cewa El Amin wannan kan sani da Musa, irin ƙalubale kuka fuskanta?
Eh, mun samu ƙalubale ba ƙalubale ba. Muka tsaya muna tantancewa, mun ga 'yan ƙananan hukumomi kamar na Kaduna South, kamar na Chikun, kamar na Igabi, mun samu ma wasu daga Sabon Gari Local Government. So duka mun cire su daga cikin wannan tsari, domin wannan tsari gaskiyar magana kamar yadda shi Honorable Bello El Rufai ya yi ne domin ya saka ma mutanen karamar hukumar Kaduna ta Arewa da suka fito kwansu da kwarkwata suka kaɗa mai da ƙuri'a. Kuma lokacin campaign mun shiga lungu-lungu, sako-sako, mun gane akwai waɗanda suke da matuƙar ilimin gaske amma ba su da ƙarfin da za su iya kaiwa ga gaba. Kuma kana iya sani cewa Bello El Rufai dai ba a rantsar da shi ba amma yake wannan abu. Wannan na poli daga miliyan 5 muna so mu kai shi har zuwa miliyan 20. Na KASU daga miliyan 10 muna so mu kai shi har zuwa miliyan 30.
Sunana Honorable Abdulrashid Bala Kankamba, wanda aka fi sani da OO, kuma ni ne chairman na wannan kwamiti na Honorable Bello El Rufai da Yasmin Foundation na ɗaukar nauyin biya ma ɗalibai scholarship na Kaduna Polytechnic. Alƙawurkan da muka yi ma jam'iyya mun fara cika tun kafin mu shiga ofis.
Wasu sun yi tunanin cewa wannan tsarin za a yi shi ne a keɓe, baiwa shugabannin jam'iyya dama kowa ya kawo ɗansa ko kuma 'yan ƙwayansa, sai kuma a ga shi kun yi shi a buɗe.
Abin da aka saba a siyasance kenan. Mun yi alƙawari da muna campaign za mu canza siyasar Kaduna North. In zan baka ɗan tarihi ko reference kaɗan da Kwankwaso, abin da Kwankwaso ya yi kenan, ya hijacking Kano. In za a yi abu ba zai shafi talaka ba, gwanda ma kaka yi. Mun yi ma talaka alƙawari za mu yi abin da zai taɓa rayuwar shi, kuma ba abin da za ka yi taɓa rayuwar talaka kamar ka bashi ingantaccen karatu.
Bayanan al'ummar ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa kenan akan kuɗaɗen tallafin naira miliyan 5 da Honorable Bello El Rufai ya ba su na karatu. Mu leƙa jihar Kano, inda a fargabar ci gaba da kwan gaba kwan baya yake ci gaba da ƙaruwa a zukatan Kanawa, la'akari da takun sakar da ke tsakanin gwamnati mai barin gado da kuma zaɓaɓɓiyar gwamnati. Tambayar da take ci gaba da yawo ita ce, shin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP za ta dawo da Sarki Sunusi sarautar Kano? A wata hira da kafar DW ta yi da jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi ƙarin bayani.
Mu dai mun yi kamfen, kuma dama dai mu sanannu ne a Najeriya, musamman a jihar Kano. Abin da muka nuna mutane shine cikin yarda Allah mun dawo, dukkanin ayyuka na alheri wanda aka ɗauko su lokacin muna gwamnati, wannan tafiya shi wannan gwamna da duka muƙarrabansa za su ci gaba da aiki a kan wannan tsari. Kuma mu a matsayinmu na dattawa na tafiya za mu ci gaba da ba su shawarwari inda za su yi abin da yake ya dace. Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba. Amma yanzu ka ga dama ta samu, su waɗanda Allah ya ba wannan ragaba, ai su za su zauna mai ɗaki shi sai inda yake masa zuba. Za su je su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu.
Wani haka siyasa aka yi mana kuma.
Wannan ka gani, kaga tunda abin kashi-kashi ne, banda wannan ma zancen canza sarki ya yi ta sarautar yanzu an kasa ta kashi biyar.
Mm. Haka ne.
An wannan sarakuna.
Bici, Karaye, haka.
To duk wannan da aka yi, kaga dole sai an zo an yi nazari. Shi dama shugaba irin wannan, ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, kullum ya zo zai gaji abubuwa masu kyau, zai gaji abubuwa waɗanda suke masu wahalar warwarewa.
Mara haka ne. Mm.
Amma mun tabbata in Allah ya yarda shi wannan gwamna Allah zai ba shi hikima da basira na yanda yake zai zo ya warware wannan matsaloli da aka zo aka shuka a jihar Kano, wanda ake ganin Allah ya yarda za a warware abubuwa yanda yake kowa zai samu nutsuwa a ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, jagorar jam'iyyar NNPP mai alaman kwandon kayan marmari a Najeriya. Sai dai kafin wannan batu nasa, tuni aka ji Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano mai barin gado na bayyana cewa masarautun an samar da su ne domin samar da ci gaba a jihar, wanda kuma al'ummar jihar sun ga misali.
Na tabbata kowanne daga cikinku in ya je hedikwatar waɗannan masarautu ya tabbata, za ka tabbata cewa babu shakka an kawo ci gaba ga wannan wurare. Saboda haka muna tabbatar maku wannan masarautu an yi su ne domin ba da haɗin kai, wannan masarautu an yi su ne domin ci gaba, wannan masarautu an yi su ne domin tarihi, wannan masarautu an yi su ne domin daraja sarautar gargajiya, wannan masarautu an yi su ne domin daraja waɗannan al'umma da suke zaune a waɗannan wurare. Kuma ina tabbatar maku wannan masarautu dindindin sun zo da zama da gindinsu. In Allah ya yarda sai mahadi ka ture, kuma mahadin da zai ture Allah ba zai kawo shi ba. Muna tabbatar muku cewa wannan masarautu naku ne domin ku aka yi, domin ci gaban ku aka yi, ko muna tabbatar muku ko ba ma gwamnati muna nan muna addu'a Allah ya zaunar da masaunan masarautu. To jama'a, muna gode maku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode.
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje kenan na jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da Da wannan muka kawo ƙarshen shirin a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.